Gani in shiga cikin 'yan uwana sahabbai in samu wannan falala na jihadi. Ya Rasulullahi, ya zan yi yanzu? Sai ce, to ba zan baka amsa ba sai na tambayi Jibrilu in ya zo. Jibrilu ya zo, manzo Allah ya tambaye shi, sai ce ni ma sai na tambayi Allah. Sai ce tambayi Allah. Jibrilu ya tashi ya sama, ya je ya dawo, ce to Allah ya ce a gaishe ka ya Rasulullahi. Ya ce la yastawi alqa'idina min almu'minina wal muhajirin ghayra ulil darari. An gane ko? La yastawi alqa'iduna min almu'minina wal muhajirin ghayra ulil darari. Mu'minai wanda suka fita yaƙi ba su daidai da wanda ba su fita ba, amma wanda ba su fita banda Nura irin su Abdullahi ibn Ummi Maktum. Allah ya ce faddala Allahu al-mujahidina ala al-qa'idina ajran azima, a ko kuma wa kullu wa'ada Allahu al-husna, kowa za a bashi aljanna. To sai farin zuciyarsa sai ta farin ciki da wannan zuwa. To saboda haka shi wannan dare, Shehu Ibrahim sai ya ce kaga tambaya saboda muhimmancin ilimi da manzo Allah ya tambayi mala'ika Jibrilu, saboda girman ilimi bai amsa ba sai da yayi tafiyan shekara 2000 akan amsar tambayan Abdullahi ibn Ummi Maktum. Shehu Ibrahim ya ce daga nan inda muke ƙasa zuwa saman nan da muke gani, ana ce mata sama'u duniya, tafiyar shekara 500 ne. Daga nan zuwa ita wannan saman da muke ganin kaurinta, kan a gama huda ta za a tafiya irin na mala'iku, tafiyar shekara 500 ne. In aka haɗa nawa kenan? 1000. To Ƙur'anin na nan a wurin ne, Baitul Izzin na nan a wurin ne, hawa ta ɗaya, sama ta ɗaya nan yake. Sai da ya hau ya sauko, kaga tafiyar shekara nawa kenan zuwa da dawa? 2000. Ya ce saboda tambayar matsalar ilimi guda ɗaya. Saboda haka mu tashi mu nemi ilimi. A nan sai malamai suka ce shi daren Lailatul Qadr a duba bana inna anzalnahu. Allah ya ce da inna, Allah ya jaddada ma halifa rahama, tafsirin sa na ƙarshe za a rufe tafsiri sai ce a taya da kirgawa. Ya ce inna anzalnahu fi lailatul qadri wa ma adraka ma lailatul qadri, lailatul qadri khairun min alfi shahrin, tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli amri, salamun hiya. Saboda haka 26, daren 27 ko 27, salamun hiya, daren lafiya ne. Malamai suka ce daren da suna kaman guda biyar kuma dangane da alfarmansa. Shi ɗan adam gaba ɗayansa rayuwarsa.